Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa yana lafiya. A yau za yi bayani akan yadda ake amfani da wannan system ɗin a duba live data na mota. Idan aka ce live data, ana nufin duk wani abu, yadda abu yake aiki live, yadda motsin shi yake. Za ka iya dubawa ka ga yanayin yadda aikin yake. Idan ka iya karatun live data, za ka iya dubawa ka gani ya karatun yake, yana motsawa daidai ko baya motsawa. So abin da za mu duba kenan a yau. Za na kai ku inda za ku a duba live data, ku ga yadda ake duba live data. A halin yanzu gani na shigo wurin da zan yi diagnose. Zan shiga in yi selecting na irin motan da zan duba. Toyota ne. Ga nan zan sa ta selecting na auto da kanta ta din ta zaɓin mana motan da kanta, ta kama motan. A nan gurin mota za ta iya zaɓa maka. In ta gama zaɓa maka, za ta kawo maka chassis number na mota da model number da shekaran da aka yi mota da komi da komi za ta nuna maka. In ka duba ka komi daidai ne, sai ka shiga ka yi magana da motan, ka yi communicating da motan, ka gani ya take. So bari mu ci gaba. Yauwa, gashi nan yanzu ta zaɓa mana, ta faɗa mana sunan motan, Highlander. Gashi nan injin ɗin da ke cikin motan 2GR. Ga ta nuna mana shekarar motan, ta ce motan ma mai smart key ne. To idan ka duba duka ka tabbatar da daidai ne, kamar yadda na muku bayani a bayan, kaga an ce with smart key, yana nufin motan tana da irin wannan tsarin na push and start, shine smart key. Idan bata da shi, za ta sa maka without smart key, na ga WO smart key. Yawwa, idan ka duba ka komi daidai, sai ka danna next, sai ka bata dama ta yi communication da motan. Ga yanayin yanzu. To a nan gurin, idan kana son ka duba wasu abubuwa na customizing da ke jikin motar nan, za ka iya shiga nan ka yi musu setting, abin da ya shafi ƙofa, security, wutan motan, power window, door lock, slice roof, display da dai wasu abubuwan. Gasu nan, ga yanan kujerar motan, duka za ka yi amfani da wannan air condition, duka za ka yi amfani da wannan system ka yi musu seti idan misali akwai wanda yake da matsala. Yanzu bari misali, yanzu kamar wannan power window, wannan power window na wannan glass din ne. Idan misali baya budewa automatic, za ka yi amfani da wannan system din ka gyara shi, ka mai da shi ya ringa aiki automatic. Wannan ina ƙara muku haske ne akan yadda ake amfani da wannan, duk da cewa ba abin da na zo yi ba kenan. Na zo ne in nuna muku yadda ake amfani da live data. Kun gani, ga yanan power window up, power window down. Kun ga gashi nan, ga yanan. A nan za ka iya saitawa ka kashe ko ka kunna. Kun gane ai? Duk wani abu da kake so ka saita, za ka iya saitawa. Gashi nan yanzu na fita, bayan je in kai ku inda nake son in kai ku. Nan gurin customize setting ne, duk wasu 'yan ƙanana ƙananan abubuwan da suke shafi cikin mota nan da suke da alaƙa da waya wanda za ka iya saitawa, duk su ne nan, irin su rediyo ko wani abu. Yanzu bari mu je mu yi abin da za mu yi. Ga mun zo diagnosing. Kamar yadda na faɗa muku a baya, idan za ka duba ABS da wani abu, za ka shiga chassis ne. Idan za ka duba bodin motar ne, za ka duba nan duk wayoyin da ke jikin body, irin abin da suka shafi su air condition da wasu abubuwan da na faɗa muku. Idan kana son ka duba matsala da ke jikinsu, ga sunan duka, kun gani: main body, back door, slide roof, power door na boot, wannan air condition, wannan SRS, wannan door monitor, wannan combination matter. Ga sunan, kun gani, entry and start na push and start. Duka za ka yi amfani da wannan system ɗin ka saita musu hanya. Bari mu dawo baya kan abin da ya kawo mu. Za mu shiga cikin nan. Idan muka shiga, sai mu yi communication da injin ɗin motan da giya, mu duba live data na motan nan. Kuna gani? Yauwa, to a nan za ka iya shiga data list haka, kun gani a nan all data. A nan za ka iya selecting abin da kake so ka duba live data shi. Idan duka wannan abubuwan kake so ka duba ka ga ya suke aiki, za ka iya danna nan wurin, sai ka danna all. Idan ka danna all ɗin nan, sai ka danna nan ka shiga. To a yanzu haka kun gani, Yanzu wannan shi ake kira da live data. Yanzu duk wani abu da yake motsi a jikin motar nan, zaka ga yadda yake aiki, kuma zan nuna muku. Yanzu ba ga motar tana aiki ba, tana slow. Gashi na kun ga na taka accelerator, ta yi motsi ko? To yanzu bari ku gani a nan jikin, barin kai ku inda za ta yi mana lissafin na accelerator. Nan duk abubuwan da suke motsi ne, da wanda yake communication da wanda baya communication. Kun gani? Kun gani, ga VVT nan. Yanzu ina accelerating motar nan, kun gani, ga nan duk wasu abubuwan da ya kamata su yi motsi suna motsi. Yanzu bari in gani, ina so in duba muku acceleration system ɗin ne ku ga yadda yake aiki. Ina ma yake? Yawa, kuna gani yanzu gashi nan duka tana nuna mana duk wani abu yanda yanayin yanda yake aiki live a yanzu haka, yanda injin yake motsi. Kuna gani, ga yanan tana nuna calculated load, ga yanan yana nuna vehicle load, ga kun gani total injector volume. Ga yanan ina accelerating na mota yana ƙara canzawa, yana ƙara buɗewa. Wannan yanayin yanda inject nozzles suke buɗewa ne. Gashi nan kuna gani, ga yanan duk wani abu da yake motsi a jikin motar za ka gani, ga yanan ina accelerating motar yana canzawa. Ga nan duk wani abu da yake da alaƙa da injin ɗin nan yana motsawa. Yanzu misali, idan muna son mu yi selecting wani abu ne mu duba mu ga ya yake aiki. Yawwa, yanzu gashi za mu duba live data, kuma za mu duba na komai da komi yanda yake aiki ne a nan gurin. Kuna gani, ga na yi selecting na duka. Kun ga engine temperature, yanda fuel yake budewa ya shiga, vehicle speed sensor, intake air sensor, throttle sensor, duka zan nuna muku alama. Ga yanan har na air flowmeter. Yanzu idan ina so in shiga ta yadda na yi selecting duka, idan za ka iya zaɓe duka, za kuma ka iya cewa iya kawai wasu kake so ka zaɓa. Yanzu misali, ina so in gwada oxygen sensor ɗin nan in ga ya yake aiki. Ina so in gwada, gashi nan oxygen sensor da wannan da wannan. Na kashe wannan, wannan na sama ne guda biyu. Ina so in duba su in ga ya aikin su yake. In ka danna wannan abin da kake so ka duba yanzu, sai ka je ka shiga haka direct. Yanzu kuna gani, ga yana yana calculation yanayin yanda aikin shi yake. Kuna gani, ga yana yana nuna mana yanda yake budewa. Yanzu kun ga number nan ko? Kuna gani, ga yanan motan yana aiki. To yanzu da a ce bari in ba mu motan wuta ku gani. Kun gani, na yi accelerating na motan, kun ga ya ƙara yawa ko? Kun ga number ya ƙara yawa. To haka yake aiki, yana nuna cewa wa'annan oxygen sensor suna aiki lafiya lau. Idan ka ga namba ƙasa da haka ko kuma ka ga baya motsi, to oxygen sensor bai da kyau. Wannan yanzu yana nuna mana yadda oxygen sensor yake aiki live a jikin injin. So nan idan muka ga buɗewan shi yayi yawa, za mu iya faɗin cewa buɗewan shi yayi yawa. Idan kuma yayi kaɗan, za mu iya gane yayi kaɗan. So bari in koma kuma baya in nuna muku wani abu kuma. Misali, a ce ina so in gwada duk wani abu da yake jikin motar nan ne in gaya motsin shi yake. Zan danna all kamar yadda na faɗa muku, sai in shiga. Idan na shiga yanzu haka, duka zai min calculation na komi da komai. Kuna gani, ga yanan ya nuna. Wannan shine ake ce ma live data. Wannan shine full live data na komai da komai. Ga yanan, ga yanzu kuna gani ina raising na motan, tana ƙara, wasu abubuwan suna ƙara motsawa. Kun ga wannan, ga yanan coolant temperature system ne. Ga yanan yana nuna yadda zafin injin yake. Kuna gani ko? Wannan kuma yana nuna yanayin yadda loading injin ɗin yake. Kuna gani, short time fuel trim, ga yanan shi ma yana nunawa. Kuna gani, wannan adadin gudun motar ne, RPM. Yanzu da zan ƙara bata wuta, za ku ga ya ƙara motsawa. Kun gani? Kun ga nan na bata wuta, kun ga haka, kun ga ya motsa ko? Yana 4000. To yanzu za ka duba nan, za ka gani, ga nan shi ma yana gani. Kun gani, Ga yana nuna total yadda nake ba motan wuta. Yanzu wannan shi kuma, wannan da kuke gani na gudun mota ne. Yanzu muna tsaye wuri guda ne. Da a ce zan fara tafiya da motar nan, da za ku ga wannan shi ma ya fara motsi. Ignition timing advance, wannan na mai sunan shi VVTi ne, yana nuna yadda yanayin VVTi yake aiki, yana nuna yana aiki lafiya lau. Wannan kuma intake air temperature, wannan abin nan ne, air flow meter ne. Da wannan da wannan duka suna control din air flow meter ne, suna nuna iskan da yake shiga cikin injin. Yanzu bari ƙara bata wuta ku gani. Kun gani, iskan da ke shiga cikin injin ya ƙara yawa. Kun gani, ga yana ƙara yawa, iskan ya ƙara yawa tunda ina ba motan wuta. Kun ga shi kuma wannan absolute throttle position, wannan shi kuma na throttle position sensor ne. Kun gani, wannan shi kuma wanda yake kula da catalyst ne, sensor na baya. Wannan ma haka. To haka mutum yake amfani da wannan abun ya iya gano wani matsala a jikin mota, ya iya gano wani abu da yake aiki da wani abu da baya aiki. Kun gan su nan, ga sunan abubuwa ne daban-daban, kowanne yana ƙidaya yanayin aikin da ke jikin injin ɗin motar nan ne ko kuma kafa. A wannan fa ɓangaren injin kenan. Haka ɓangaren ABS ma za ka iya zuwa ka shiga live data, ka duba ka ga duka kafafuwan da suke aiki a jikin motar nan, ka ga ya suke aiki, suna aiki daidai ko ba sa aiki daidai. Akwai sensor kafan da yake samun matsala wanda baya reading. Idan misali wutan ABS ya nuna a dashboard, kana son ka duba kaga akwai sensor da baya reading ko babu, duka zaka iya dubawa da wannan system din. Wannan shine ake ce ma live data. Idan ka ga dama, idan abu ɗaya kake so ka duba, zaka iya duba a kwara ɗaya kawai. Idan kuma kana son ka duba komi da komi, zaka iya duba komi da komi kamar yadda na nuna muku. Bari na dawo baya kaɗan na ƙara nuna muku kaɗan ku gani. Yawa, kun gani, a nan ne za ka yi selecting iya abin da kake so ka yi selecting. Idan ɗaya kake so, sai ka yi haka, ka duba abin da kake so ka duba a jikin motar. Duka abin da kake so ka duba ka ga yadda motsin shi yake, sai ka yi selecting. Idan kuma duka ne, sai ka danna all haka. Kun gani, ga yanan ya zaɓa, sai ka duba duka yadda abubuwan suke motsi. Wannan shine yadda ake duba live data na jikin injin. Yanzu duk wani abu da ya shafi injin yana nan wurin, za ka iya zuwa ka duba shi. Duk abin da waya ya kai a jikin injin, to akwai live data nashi a nan wurin. Za ka iya amfani da shi a wannan wurin ka duba ka ga ya aikin shi yake. Idan wuta ya mashi yawa, za ka iya gani a nan. Idan ka iya karatun yanayin yadda wutan shi yake, za ka iya gane wutan ya yi yawa ko ya yi kaɗan, yanayin yadda nozzle yake buɗewa, ko yanayin yadda mai yake shiga, ko yanayin yadda wuta yake zuwa ma oxygen sensor. Duka komai za ka iya gani a nan gurin kamar yadda na nuna muku. To shi wannan karatu ne na musamman wanda ko da ka iya wannan kwamfutan, dole sai kana zuwa intanet kana ƙara binciken ya ake gane namban data na abu kaza, live data na abu kaza. Idan ya nuna namba kaza, yaya ne? Idan ya nuna namba kaza, yaya ne? Wannan ba ne daidai, wannan ba ne ba daidai ba. Allah ya sa mu dace. Zan dakata a nan, za mu ƙara yi muku wani bidiyon daban. Wannan bidiyon yana ya dan fara yin tsawo, ni kuma bana son bidiyon yana yin tsawo, yanayin yadda mutane za su fahimci abin da muke yi. Sai kun ji mu a bidiyo na gaba.